An yaba wa shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara, an kuma karrama shi. Ƙungiyar neman 'yanci ce da ke zamanta a jihar Zamfara. Wurin bikin koyar da matasa sana'o'in hannu suka yaba wa Dauda Kahutu Rarara suka kuma karrama shi duk da yake baya wurin. Ƙungiyar dai ta yaba wa Dauda Kahutu Rarara ne akan halayensa guda biyar, waɗanda ta ce halaye ne da ake son duk wani ɗan Najeriya mai kishin ƙasa ya kasance da su a halin da ake ciki yanzu. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A bikin da ya gudana a jihar Zamfara a Gusau na ƙungiyar neman 'yanci wanda ta yaye wasu ɗalibai da ta koya ma sana'o'in hannu. Ƙungiyar ta yaba da shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ta kuma yi masa fatan alheri tare da addu'a ta musamman kasancewar sun same shi da wasu halaye guda biyar waɗanda suka ce sun burge su. Halayen dai sun haɗa da irin yadda yake taimakon al'umma da abinci musamman a garin Kahutu, da kuma irin yadda yake kawo ɗauki a unguwanni inda tituna suka lalace musamman a cikin garin Kano da kuma ƙauyen su da yake Katsina a Kahutu, da kuma irin yadda shahararren mawaƙin siyasar yake saka wato gasar waƙoƙinsa domin matasa su amfana, kasancewar ganin cewa dukkanin gasar da yake sakawa matasa ne ke amfani da wannan damar suna hawan wa'annan gasar domin su samu alherin da yake fitowa ta daga gare shi. Inda ƙungiyar ta ƙara da cewa shahararren mawaƙin siyasan yana da ɗakin sayar da magani wanda ake baiwa dukkanin wani wanda yake da alaƙa da harkar fim magani a kyauta a wannan shagon. Ƙungiyar ta ƙara da cewa Dauda Kahutu Rarara shine kan gaba wurin taimaka ma al'umma a dukkanin mawaƙan da muke da su a arewacin Najeriya, wanda ta ce wannan abin a yaba ne domin a ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ƙungiyar ta ci gaba da yaba Dauda Kahutu Rarara ta ɓangaren yadda yake tallafa ma ɗalibai domin su yi karatu, su yi dogaro da kansu, wanda ya sa har ya gina makaranta a ƙauyen su na Kahutu duk da irin ɗimbin kuɗaɗen da yake biya ma ɗalibai na karatu. Ƙungiyar ta ci gaba da bayyana alherukan Dauda Kahutu Rarara, wanda ta ce shine dalilin da ya sa ta yi biki kuma ta saka shi a cikin bikin duk da yake baya wurin, ta kuma karrama shi. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.